Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 150. Dan ina neman matar aure ne. Dan na gaji da zama a gwaro, to yanzu kuma tunda Allah ya bani mata Saliha Kamila mai ƙauna ta tsakan da Allah tare da bani kula, to ina ruwana da wasu matan kuma? Ni to ainihi masu bai ja'yan aiki na suke, ba su taɓa wuce wannan matsayin ba. Idan da ina kula su, to da na jima da yin aure. To ba kowace mace nake daga idanu na kalla ba ma, sai a rage kishi. Ya kai ƙarshen magana tare da bata sumbata a kumatu. Kashe murya ta yi a ɗan shagwaɓa ta ce, "Ni fa na ce maka ba kishi nake ba, kawai dai kula da kai nake yi ne." A ɓangaren gidan Lion kuma, yau gaba ɗaya network sai rawa yake yi. Shi kuma Lion yana son ya yi magana da Tyron don ya ɗauko mishi Daɗin Ramsha su taho tare. Jikin TGA har yanzu akwai sauran ciwo jikinsa da tafiya zai yi mishi wahala. Shi kuma Lion yana buƙatar Daɗin Ramsha da wuri don yana tantama akan wanda ya ɗauka. 'Yan biyu ne masu kama ɗaya. Daɗin Ramsha ne kawai zai iya raba wanne ne daga cikinsu abokin faɗan nasa. Bayan haka akwai wasu abubuwan da yake son tasa Daɗin Ramsha a gaba, ya yi mishi bayani akai. Magana ce da ta shafi Naurat mahaifiyarsu. Yana son kammala kes ɗin da wuri ya koma ƙasarsu don ya ɗauki lokaci a nan. So yana son kashe komai ya shafa rikicin don Daɗin Ramsha ya dawo cikin familinsa su yi zaman farin ciki. Bayan ya yi sallar magariba da isha ya dawo, ya yi ƙoƙarin samun tare a waya amma abin ya ci tura. Sai rai a matuƙar ɓace ya nufi wajen gate baki ɗaya don ya nemi wajen da akwai network. Dan shi dai dole sai ya yi wannan call ɗin, tana da muhimmanci. Baya son Daɗin Ramsha ya wuce kwana 2 bai shigo Naija ba. Haushi Biredi ya fara yi mishi akan lalle sai ya bi shi. Ɗaura fuska sosai ya yi tare da cewa Mark ya kwance mishi karansa. Waye zai wani ɗaure mishi sweetheart ɗinsa don iskanci? Bai san cewa Arif ya sa Asif ya ɗaure shi ba don kada ya takura Ramsha, shine suka ɗaure shi. Kwance shi Mark ya yi da gudu ya taho ya runguma Lion ɗin yana wani kuka ƙasa ƙasa. Shafa jikinsa ya fara alamar rarrashi tunda an yi mishi ba daidai ba. An kama an wani ɗaure shi, an hana shi jin daɗin duniyarsa. Ya sha alwashin Allah duk wanda ya sake ɗaure mishi sweetheart ɗinsa sai ya hukunta shi. Waje ya nufa da shi yana ci gaba da shafa jikinsa. Lafiya ya a jikin Lion ɗin alamar ya haƙura kenan. Sun ɗan yi tafiya mai nisa tsakaninsu da gidan nasu kafin ya tsaya kusa da wani restaurant yana duba network ko ya zo. Brady na manne a kirjinsa kamar wani yaronsa. Ya kuwa yi sa a wajen akwai network. Lamban Tyron ya kira, bugu ɗaya ya ɗaga. Ba tare da ɓata lokaci bai sanar da shi on Monday ya taho mishi da Daɗin Ramsha Nigeria. Okay ya amsa cikin girmamawa. Yana katse kiran nasa Brady ya duro daga ƙasa. Jikinsa ya nufi wasu guys da ke tsaye su biyu ta gefen su ta ɗan baya kaɗan. Da yake Lion ya rungume shi a ƙirjinsa ne. Shi yana kallon abin da yake bayan Lion ɗin. Shi kuma Lion yana kallon gaba ne. Shi yasa ya kalli guys ɗin. Da farko zai kira Brady ɗin, sai kuma ya fasa dan ya san horon da ya bawa karen nasa. Na farko baya kwaɗayi, na biyu baya bin mutane a hanya. Shi baya yarda ma da kowa kamar ogan nasa. Sannan baya yin abu babu dalili. Ko Rimsha da yake takura ita ce take gudunsa. Take yin abu kamar mara gaskiya. A irin horon da ya samu kuma idan ya kalli mara gaskiya dole zai bi shi. Zuba mishi ido Lion ɗin yana kallon ikon Allah bayan ya ɗan juyo gare su kenan. Yana zuwa yayi tsalle ya sanya bakinsa ya ƙwace wayar da ke hannun guy ɗin. Yana ƙwace ya nufo Lion ɗin da gudu ya kawo mishi wayar tare da hayewa jikinsa. Karɓa yayi tare da juyo screen ɗin wayar don ya gani menene Bradin ya gani. Ya san dai haka kawai ba zai kawo mishi wayar mutane ba. Hoton Rimsha ne tana tsaye sanye da wani wandon jeans baki mai kyau, sai yar t-shirt fara tas mai ratsin baki a jiki. Ta saki gashinta har gadon baya. Ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu. Ka je ka ajiye ta ka yi ta kallo. Gashi ta ɗan ɗaga idanunta sama. Sleepy eyes ɗinta sun ɗan fito sosai a hoton. Ta ɗan motsa labbanta kaɗan, dimple ɗinta ya bayyana. Da alama hoton bata jima da yin shi ba suka rabu da iyayenta. Dan a gidansu na Abuja ta yi hoton tsaye wajen pool ɗinsu. Zuba a hoton idanu yayi sai haushi a hankali a hankali Brady yake yi. Abin da ya faru shine guys ɗin suna tsaye ta bayan su, shi kuma Brady yana kallon su. Ya kalli lokacin da suka buɗe hoton, shi kuma kare baya mantuwa, musamman ma irin Brady da ya samu horo. So ya san Rimsha sosai, ya san a gidansu take, dole idan ya ga hoton ta zai gane. Ya dan ɗauki 'yan mintoci da za su kai aƙalla 2 yana kallon hoton kafin ya fita daga kan hoton. Sai ya kalli ma ashe a WhatsApp na mutumin aka turo mishi hoton. Dago kai yayi dan ya kalli guys ɗin, sai ya kalli wayan sun gudu. Dan su da kansu ba su ga wajen da za su tunkare shi su ce ya ba su wayar su ba, kuma sun san su masu laifi ne. Duk wani mara gaskiya idan ya ji motsi dole zai gudu. Ganin ba su nan yasa ya dawo da kallonsa kan wayar ya fara bin chatting na guy ɗin da wanda ya turo mishi hoton dan ya ga meye hoton Rimsha yake a wajen su, me kuma za a yi da shi. Voice da ke saman hoton wanda aka fara turowa kafin hoton ya buɗe. Cikin harshen Hausa mutumin ya yi magana da wata murya kamar na hamshakan bugaggun 'yan ƙwaya. Ya ce, "Ni ban san inda take ba, kawai dai ku nemo ta. Iya abin da na sani shine ita Jahan ta tura wa bidiyo na da ta ɗauka, don haka ku nemo ta. Ku tabbatar kun karɓa min bidiyo na. Idan ta ki ku kashe ta, ni zan ji da Jahan tunda tana prison. Dole ma na san hukuncin da kisa za a yanke mata tunda Abubakar Jaje ya mutu. Zan turo muku hoton ta wadda na sha bakar wahala kafin na samu. Na wahala kafin na gane 'ya'yan Nawazuddin ne. Akwai wanda ya ce min tabbas ya taɓa ganin ita Rimshar a Kaduna. Na tura mishi hotonta ne sai ya ce wallahi tana Kaduna, shi yasa na nemo ku. Da haka ku nemo ta, idan kuka kuskura kuka bari bidiyon nan ya fita wallahi sai kun mutu." Shine abin da yake cikin voice ɗin. Sai dai kafin ya gama jin voice ɗin wayar ta shiga ki. Kashe hasken screen ɗin wayar yayi tare da zuba screen ɗin idanu yana karantar wajajen da aka fi yawan taɓa akan screen ɗin. Su ne za su iya.
Kasancewa password na wayar. Dan inda ake yawan taɓawa don buɗe password dole za ta yi daban da sauran jikin screen ɗin. Ganin babu haske sosai da za ta ishe shi ya kalli abin da yake son kalla, ya sa ya nufi gida dan ya buɗe wayar ya yi bincike a cikinta. A bakin gate ta waje isko Mark, da mamaki ya tambaye shi me yake a waje kuma. Bawan Allah ɗan amana sai ya ce kawai ya fito ne don hankalinsa ya kasa kwanciya ogansa yana waje. Shine ya fito don ya jira shi ya kuma duba lafiyarsa. Har cikin ransa ya ji daɗi. Umarni ya yi mishi akan to su je ciki. Hannu ya sa yana ƙoƙarin ɗaukar biredi da ya wani kanene ya wuyar Lion ɗin kamar wani ya ce zai ƙwace shi. Da yake Mark mutumin sa ne, sai ya saki Lion ɗin ya koma wajen Mark ɗin yana yi mishi kuka a hankali alamar yana ba shi labarin ya ga hoton Rimsha a wani waje. Da yake Mark ɗin ma ya yi mishi farin sani, sai ya ce da Lion mai biredi ya gani. Shi Lion ɗin bai tanka ba, hakan yasa ya gane abin bai shafi kowa ba kenan. Falo suka nufa. Tun da ya sako kai cikin falon da daɗin ƙamshin kayan tea ɗin da Rimsha ta dafa mishi a Abuja da ke hancinsa. Duka su biyu, har ta Mark ya ji mugun mugun daɗin ƙamshin. Shaƙa suka yi suka lumshe idanu, bai yi magana ba har sai da suka shiga tsakiyar falon. Suna kaiwa tsakiyar falon ya juyo tare da sauke idanunsa akan Mark ɗin, ya kuma dakata daga tafiyar da yake yi. Ƙasa da kai Mark ɗin ya yi tare da fara ‘yan kame kame. Tun ba a yi mishi magana ba, ya yi saurin fara magana cikin girmamawa. "Sorry sir, I'm not the one. Bai san me yake faruwa ba. It may be Prof sister." Shiru yayi bai yi magana ba, bai kuma ɗauke idanunsa ba, bai kuma juya ya ci gaba da tafiyar da yake ba. Tunani yake da alama. Almost 5 minutes suna a haka, gently ya mayar da kallonsa zuwa hanyar kicin ɗin na 'yan sakanni babu ko kyafta. Daga bisani kuma ya juya ya ci gaba da tafiya don zuwa inda yake da niyyar zuwa, wato bedroom ɗinsa. Sauke biredi Mark ya yi tare da nufar kicin ɗin don ya ga waye ne ya yi wannan aiki da ya canza a gidan daga kamshin abincin su zuwa na kayan tea. Ba kowa bace ta yi aikin face Rimsha. Ganin Mark ɗin baya kicin ɗin ne yasa ta zo ta tafasa tea ɗin abinta, shine kamshin ya bule gaba ɗaya kicin ɗin har falon. Lion kuwa yana shiga bedroom ɗinsa ya isko ta ta ajiye mishi abinci tana jiransa. Ta wutsiyar idanu ya kalle ta kafin ya wuce zuwa dressing room ɗinsa. Jim kaɗan ya fito sanye da pajama launin white color. Already kafin ya fita neman network ya yi wanka ya zura jallabiya. Bai tsaya shirya ba don yana matuƙar son ya yi magana da Tyron. Zama ya zo ya yi inda ya saba zama. Calmly ya ce ta kawo mishi laptop ɗinsa. Da sauri ta ɗauko ta miƙa mishi. Abincin ya ce ta zuba mishi kafin ya shiga ƙoƙarin buɗe wayar mutumin. Tana tsaka da zuba mishi abinci ne zazzaƙar sexy voice ɗinsa ya daki dodon kunnenta a inda yake ce mata, "Daga yau ban yarda ki sake fita ko ina ba. School Mark zai ringa kai ki kuma ya ɗauko ki. Shi ma school ɗin idan kin je kada ki kuskura ki yarda da kowa. Ko wani ya kira ki ki je ko makamancin hakan. Ko da su Arif ban yarda ki sake bi ki fita ba." "Okay," ta amsa mishi. Can kuma wani tunani ya faɗo mishi. To me zai hana ya haɗa ta da soja ɗaya kawai ya riƙa tsaronta a school ɗin, tunda Jahan ta riga da ta jefa mata rayuwarta cikin haɗari? Yanzu sai Allah kaɗai ya san adadin mutanen da wannan azzalumin ya tura hotunanta akan su kamo ta ta kawo bidiyon da Jahan ta zuba mishi ƙarya akan ta tura Rimshar. Lokacin da Jahan ta yi wa alhajin can na gidan Hajiyar Daɗi bidiyo, ta ce mishi ta tura ‘yar uwarta Rimsha. To kuma dama kun san manyan mutane irin wa'annan ba za su bar abu makamancin haka ya fita ba, dan idan ya fita sun san shikenan rayuwarsu tana kwale-kwale. Shine to yasa aka nemo mishi hoton Rimsha, yanzu kuma yasa a kamo ta a karɓa mishi bidiyon sa, shi kuma zai ji da Jahan. Gaskiya Jahan ta tara makiya ta ko ina, yanzu gashi ta tsunduma Rimsha da bata san komai ba ma a ciki. Tunda ta san babban mutum ne, ba zai taɓa rabuwa da ita tana riƙe da bidiyon na tsaraici ba. Abincin ta zuba mishi ya ci mai ɗan yawa kafin ya ci gaba da abin da yake. Ta miƙe za ta kwashe kayan abincin ya ce mata idan ta kai ta dawo. Okay ta amsa cike da mamaki ta nufi wajen. Tana shiga kicin ɗin suka ido huɗu da Mark. Gashi yau bai sanya glass ba. Hazel eyes ɗinsa dara da rannan yau dai a waje suna shan iska. Mamakin idanun nasu ta yi, bata taɓa ganin irinsu ba. Ajiye kayan abincin ta yi bata kula shi ba kamar dai kullum. Za ta fita ya ambaci sunanta, da mamaki ta jiyo. Wai dama Mark mai kama da robot ɗin nan don kun ba maganar nan ya san sunanta ne? Ta tambayi kanta. Tambayar ta yi akan waye ya ce ta yi girki a cikin kicin ɗin nan. Turo baki ta yi kafin ta ce mishi Arif ne ya ce ta yi. Daga haka ya yi shiru bai sake magana ba. Ta sa kai ta yi wucewanta abinta. Ɗakin Lion ɗin ta koma don amsa kiransa. A gefensa ta je ta zauna abinta. Ya sha mamakin yadda ta wani zauna a gefensa ko a jikinta. Can kuma ko me ta tuna sai ta miƙe da sauri zuwa bedroom ɗinta. Cup ɗin tea ɗinta ta ɗauka ta dawo bedroom ɗin nasa inda ta tashi ta koma ta zauna. A hankali ta fara shan tea ɗin tana jiran ta ji kiran me yayi mata. Shi kuma ya buɗe wayar mutumin sai bincike yake a ciki. A hankali a hankali kamshin tea ɗin da yake da kan hancinsa har cikin zuciyarsa yake son kamshin. Akwai daɗi. Almost 5 minutes suna a haka, da yake tea ɗin akwai zafi a hankali take sha. Jiyowa yayi suna fuskantar juna tare da juyo da laptop ɗinsa mai ɗauke da wani hoto. "Kin san wannan fuskar?" Ya tambaye ta. Shiru tayi tana kallon mutumin, shi kuma ya tsare ta da idanu yana kallon fuskanta. Sai dai kuma nazari yake akan fuskanta. "A'a, ban san shi ba." Dama ya san da wuya ta san shi, don ita ko midiya bata damu ta da hawa ba. Daga karatun boko sai na Islamiyya shine kawai abin da take yi. Ko kallon fim bata damu da yi sosai ba. Idan kaga tana kallo to labarai ake akan jarumin ta GAR. Dago idanunta ta yi Don ta saci kallonsa. Kai tsaye sai cikin idanunsa suka sauka. Don ko ita yake kallo. Ya rasa me yasa yake son kallon idanunta. Dan saukar da idanunta kaɗan ta yi zuwa saman lips ɗinsa. Shi kam yana mamakin yawan kallon lips ɗinta da take yawan yi idan suna kallon juna. Hannu ya kai gently ya karɓi cup ɗin tea ɗin hannunta tare da kaiwa bakinsa. Mamaki ne ya kama ta, dama zai sha ne? Ta tambayi kanta. Bai taɓa tunanin haka ba. Gaskiya ba za ta manta wannan rana ba a cikin rayuwarta. Ganin ta saki baki tana kallon sa ne sai ya kyasta mata yatsunsa a saman fuska. Yar firgita ta yi tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Sai ya tsiri ya ji kamar da Asif sarkin shagwaba yake tare. Ita ma bari ta zuba mishi nata shagwabar. Ta manta da GAR take tare ba Asif ba. Shi kuma tun ranar da ya kare mata kallo a Abuja da 'yan ta'addan nan suka biyo su, tun lokacin take burge shi sosai. Komai ta yi kyau yake mata, yarinyar akwai shiga rai. Zanensa da ya gani ta yi kuma ba ƙaramin ƙara burge sa ta yi ba. Kurɓa ɗaya yi wa tea ɗin ya miƙo mata kayanta don ta sanya madara a ciki, shi kuma baya so. Bai son madara, a cewarsa tana da ƙarni. Dama ƙamshin suka numfari ya ɗebe sa ya sha. Ya sai in haɗa maka wani ne? Shiru bai tanka ta ba. Zuba a labbanta idanu yadda ta motsa su gaba ɗaya dimples ɗinta sai da suka lotsa. Ba ƙaramin ɗaukar hankalinsa ta yi ba. Dan sun guyar da kanta ƙasa ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Zuba kyawawar gashin ta idanu yayi yana ƙare musu kallo. Sai sheƙi yake yana ɗaukar hankalin mai kallo. Ga wasu gashi baƙi su kwance a saman goshinta yayi mata kamar hula ta kifa. Ga saje ɗan siriri gwanin burge a gefe da gefen kunnenta. Kawai da kallon sai daga kan nata zuwa kan laptop ɗinsa. Je ki dressing room ki kawo min trolley da muka yi tafiya da shi. Okay, ta amsa tare da miƙewa. Binta da kallo ta wutsiyar idanunsa yayi, komai nata gwanin burgewa, sai dai shi fa ya ƙi yarda wa zuciyarsa tana burge sa. Ƙoƙarin tursasa zuciyarsa yake yi da ta daina cewa tana burge sa ɗin. Kawo mishi trolley ta yi, buɗewa ya yi tare da fito da hotunan da ya kwaso daga Abuja. Ta sha ruwan mamakin ganin hotunan. Tunani ma take akan ina ya samo su, dan ita bata san da zaman hotunan a gidansu ba. Hoton Nora ce ɗauko tare da ɗago idanu yana kallon Rimsha. Suna kama kuwa, ya sha mamakin ganin hakan, jini ba wasa. A wannan lokacin Asif ya shigo ya same su. Kusa da su ya zo ya zauna yana bin hotunan da kallo. Su da yawa da akalla za su kai 45. Ba shi da lokacin ɓatawa wajen ganin su, don haka sai ya duba na Naurat da Azaruddin Bature da kuma na Rimshar. Ya kwashi sauran ya mayar cikin akwatin. Ya Saif, in tafi? Ta faɗa tana ɗago idonta don ta saci kallonsa. Yana ƙoƙarin snapping ɗin hoton Nora da ya ɗauko yanzu a wayarsa, ya jinjina mata kai alamar tana iya tafiya ba tare da yayi magana ba, kuma bai ɗago ya kalle ta ba. Asif ne ya riƙo hannunta yana faɗin, ki tafi zuwa ina dan kin ga na zo? Ya kai ƙarshen magana tare da ɗan juya wuta jikinsa yana ci gaba da cewa, yanzu kin daina kula ni sosai. Shikenan ai tun da ga Jihan ta zo zan koma abota da ita. Yayi maganar a shagwaɓe. Hannu ta kai saman gashin kansa tana faɗin, ya Asif, daga sai dai ban daina kula ka ba, kai ne dai yanzu baka kula ni. Dan rangwafo mata da kan sosai yayi dan ta ci gaba da watsa mishi gashin yana faɗin, no, ba wani nan, dan kin ji na ce ga Jahan ko kishi kike yi, to na gano ki. Ya Asif, wai me yasa kake son yanke gashin nan naka ne? Ka rinka barin shi kamar na siya Arif da Yasif mana, ba ƙaramin kyau zai yi maka ba. No, ni damuna yake ai, idan yayi yawa yana takura min. Ci gaba da watsa gashin nasa ta yi, a hankali ta ɗago idanu don ta saci kallon masoyin nata. Karab suka haɗa ido. Wani irin mugun kallo ya wurga mata wanda ya sanya ta sakin gashin bashiri. Dama tana magana ne tana satar kallon shi don tana bala'in jin daɗin kallon fuskansa. A hankali ya ce ta fita mishi a ɗaki tana toshe mishi kunne da magana. Miƙewa ta yi da nufin ta fita, hannunta Asif ya riƙo yana faɗin, jani na miƙe mu fita tare, zan je wajen Arif. Na satar kallon Lion ɗin ta sake yi, kansa yana duƙe yana aikin da ke gabansa. A shagwaɓe ta ce, ya Asif, ba zan iya jan ka ba don kayi nauyi. Dariya kwashe da shi yana faɗin, raguwa kawai, ba ta da ƙarfin komai. Sake kirubar baki ta yi za ta yi magana, Lion ya daka mata uwar tsawa wanda ya sanya ta ficewa da sauri. A ɗari ta fice, shi kuma Asif kukan shagwaba ya saka mishi yana faɗin, wai Lion, me haka ne? Na ce ta ɗaga ni ka zo kana koranta. Banza da shi yayi bai tanka ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Tana fita bedroom ɗinta ta wuce, jikinta har wani rawa yake yi. Ya tsorata ta da jin yadda ya daka mata tsawa har haka. Bai taɓa yi mata tsawa haka ba sai yau. Bata taɓa jin muryarsa da sauti ba sai yau. Wanka ta yi tare da yin shiri barci ta kwanta, tana tunanin za ta je school gobe. Murna cike a ranta. Shi kuma Asif da ya gama zuba shagwabarsa son ransa, Lion ɗin bai kula shi ba. Sai ya miƙe ya nufi ɗakin Arif, bai san cewa Lion kam ransa a ɓace ma yake ba. Ko me ya ɓata mishi rai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci haka oho. Ko dai aikin da yake ne ya gano wani abin da ya ɓata mishi rai. Shi yasa ya ƙi kula Asif ɗin. Dan ya san idan ya buɗe baki zai iya marin sama. Asif ga mamakinsa sai ya kalli bedroom ɗin Arif, ba kowa. Toilet ya nufa don ya leƙo ko ɗan uwan nasa yana ciki, nan ma babu kowa. Waje ya nufo don ya tambayi Mark, nan wani soja ya ce mishi gaskiya bai ga Mark ɗin ba. Waya ya ciro ya kira numban ɗan uwan nasa tare da duba time, almost ƙarfe 11 yanzu. To ina Arif zai je a daren nan haka? Ga kuma ba wani ƙoshin lafiya ke gare shi ba. Bugu ɗaya ya ɗaga a gurguje ya ce mishi ya je wani waje ne shi da Mark, amma ba zai jima ba, yana nan dawowa. Okay ya amsa tare da mishi addu'ar a dawo lafiya, sannan ya wuce nasa bedroom ɗin. Wanka yayi kafin ya shirin barci, sannan ya jawo wayarsa tare da lalubo numban masoyiyansa don su kwantarwa da juna hankalinsu su sha soyayya.
A ɓangaren su Jahan kuwa, ba yadda Amira ba ta yi da ita ba akan ta zo su je karɓar abinci lokacin da ake rabon abincin, amma ta kafe akan ita ba za ta je ba, kuma Allah ya kiyaye ta ci wannan abincin abin kyama. Haka Amiran ta hakura ta ƙyale ta tare da nufar wajen karɓar abincin, ita kuma ta wuni da yunwa. Da daddare ma haka ta zauna ba abinci, ta ƙi yarda ta ci abincin nasu, ga yunwa kuma tana ji kamar ta mutu, amma saboda kafiya da taurin zuciya ta hana kanta ci. Su kuwa suka ci abinsu tas kafin su haye gado, ba sallah bare salati suka kwanta. Ita kuwa sai ta je ta yi wanka a toilet na prison ɗin. Ba laifi, akwai tsafta sosai toilet ɗin, matan suna wankewa. Bayan ta yi wanka ta ɗauro alwala, kayan da Rimsha ta kawo mata ta sanya ɗaya daga ciki tare da tambayar Amira ina ne gabas. Nuna mata ta yi ta zumbula hijabinta ta tare da sallah. Da ta yi magariba ta idar bata tashi a wajen ba har sai da ta yi isha. Ta jima zaune tana azkar tare da addu'o'i kala-kala don neman taimakon Ubangiji. Sai misalin ƙarfe 9 ta haye saman gadonta bayan ta naɗa daddumar ta mayar cikin jakar. Kafin ma ta shigo da jakar sai da gandurobobin suka caje ta fes sannan suka bata. Kwanciya ta cikinta na mata murɗan yunwa har wani jiri-jiri take gani. Can misalin ƙarfe 11:20 ta sako daga saman gadonta don ta je ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallar nafila don yunwa ya hana ta bacci. Toilet ta nufa tare da ɗauro alwala ta fito. Daidai za ta shiga hanyar da zai kai ta ɗakin su babu kowa a wajen, ko tsoro bata ji ba, gashi dare ne kowa ya ƙule cikin ɗakin sa. Kamar daga sama ta ga mutum a gabanta, da yake akwai hasken wata sosai sai ta gane waye. Kallon gefen ido ta yi mishi kafin ta ƙara ɗaura fuska sosai tana faɗin, "Malam, lafiya zaka wani zo ka tare min gabana?" Ya tsaya ya ɗaura mata a saman lips ɗinta yana faɗin, "Not malam, it's baby baby." Kallon uku goma ta watsa mishi kafin ta ce, "Ba na hanya na wuce." Matsowa kusa da ita sosai, "Babu inda zaki wuce ki je. Wai ke baki murmushi ne sai faɗa kullum kika iya?" Banza ta yi da shi bata sake tankawa ba. Raba a gefensa ta yi za ta wuce, cikin sauri ya sake shan gabanta. Har cikin ranta tana bala'in tsoronsa don ganin fuskarsa ma razana ta yake yi. Triplet dama kwarjini gare su, amma saboda rakiya irin tata ne take dannewa ta nuna kamar ma bata ji komai ba. Daga ta ciki kuma har wani dukan uku uku kirjinta yake yi na tsoronsa. "Wai kai me na tare maka ne da zaka zo ka takura min?" Matsawa kusa sosai da ita har yana iya jiyo sautin numfashinta. "Tambayar me kika min kike yi? To ki saurara. Me yasa kika shiga cikin tunanina kika watsa min lissafin ƙwaƙwalwa? Ya zama komai nake yi sai na kalli wannan kyakkyawan kuma fusataccen fuskar taki mai kama da na uncle ɗina. Ga idanun naki sun saka ni a gaba da tunani. Na kasa bacci sai su nake tunawa. Shine yasa na zo in ganki. Ni anya ba zan ɗauke ki kawai mu tafi ba. Kai na fara jin haka a raina. Amma dai yanzu faɗa min, ke kina tunanin fuska na?" Wani muguwar harara ta watsa mishi kafin ta ce, "Waye kai da zan yi tunanin ka? Kuma sai na rasa waye ma zan yi tunani sai kai? Lalle baka da aiki. Ni ka bani hanya na wuce kai. Komai kika yi ni burge ni kike yi. Yadda kike tsargo magana kamar wata janaral na sojoji." Ji ɗan bakinta a wajen banda tsiwa babu abin da ta iya. "Ni ki gaya min kalamai masu daɗi, bari na wuce zuwa gida ko?" Ya kai ƙarshen magana yana ɗaura fuska. Tunani ta fara yi, to ko dai ta yi mishi ihu ne, amma kuma ai tun da ya shigo har inda take hakan ya nuna cewa gandurobobin sun san da zuwansa. To ko ta yi ihu ba amfani, wannan bala'in kuma da me ta yi kama zai wani takura mata don iskanci wa sunansa bebin bebi. Tana can tana tunani bata ankara ba sai jinta ta yi a jikinsa ya jawo ta yana faɗa, "Za ki gaya min kalamai masu sanya mutum mafarki ne ko dai yaya ne?" Duk da tsoronsa da take ji bai hana ta wage baki za ta yi mishi ihu don ya sake ta ba. Ta san yadda ya riƙe ta ɗin nan ba za ta iya ƙwace kanta ba. Dan su rungumar mace a wajen su ba laifi ba ne. Cikin sauri ya toshe mata baki yana faɗin, "Masifaffiya. Ni ki natsu wallahi. Maza yanzu ki ce I love you my baby tare da wasu kalamai don na samu na tafi. Asif sai kira na yake yi. Ya damu sosai dan ina waje, bai san ina wajen wanda ta takura tunanina ba ne." Ya kai ƙarshen magana tare da sakin ta ya kuma zama hannunsa daga bakin nata dan ya fara shiga wani yanayi. Da gudu ta raba gefensa ta wuce tana mai jin haushinsa akan me zai wani rungume ta har da ce mishi mugu azzalumi ta yi. Shi kuwa juyowa yayi tare da goya hannayensa a saman kirjinsa yana binta da kallo har ta shiga ɗakin su. Murmushi kaɗan yayi kafin ya ce, "Sarkin faɗa. Zaki daina ne? Na rinka takura miki kenan. Waye ya ce ki yi kama da uncle ɗina? Ai tunda kika yi kama da shi kin shiga uku da ni. Ba dai kin nuna baki so abin da nake yi miki ba, to mu zuba." Ya kai ƙarshen magana tare da juya ya nufi ofis ɗin shugaban gandurobobin. Sallama ya mishi kafin ya ce da Mark da yake zaune su tafi. Gaba yayi Mark ɗin ya rufa mishi baya suka nufi motar su. Gida kai tsaye suka wuce. A lokacin kuma Asif bawan Allah ya gama rarrashin Akila dan sai kuka take yi. Ta sanar da shi cewa su Abi za su dawo gidansu da zama gobe dan shirye-shiryen bikin tun da goben saura kwana 6. Ya shiga tashin hankali na wuce misali, amma ka ya daure ya danne ya yi ta rarrashinta tare da bata haƙuri, ya kuma ƙara mata ƙwarin gwiwa akan su kai wa Allah kukansu su kuma ba shi zaɓi. Insha Allah komai zai zo musu da sauƙi. Da ƙyar dai ya samu ta ɗan kwantar da hankalinta har suka ɗan yi hira. Bayan sun yi sallama misalin ƙarfe 1 kenan, barci gaba ɗaya ya ƙaurace daga idanun bawan Allah nan. Ya shiga tsananin damuwa ya rasa mafita. Gaskiya shi ba zai iya rabuwa da ita ba ko ma yaya ne. Ko da Arif ya dawo bai bari ya gane halin da yake ciki ba. Da ya ji motsin shi ma barcin ƙarya yayi. Hakan yasa Arif ɗin ya shigo ya yi mishi addu'a kawai ya juya zuwa nashi bedroom ɗin. Sai da ya yi wanka ya yi shirin Cikin kayan barci kafin ya kwanta, zuciyarsa cike da tunanin Jahan 'yar diramarsa. Da haka barci ya kwashe shi ba tare da ya leƙa Lion ba. A ɓangaren shi Lion ɗin kuwa, ba shi ya kwanta bacci ba har sai da ya tabbatar ya kammala da kitsansa. Sai da ya san ya samo waye ya sa a nemo mishi Ramsha. Nan za mu dakata, ku da na subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.